To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyar.
Yawa, barkan ku da masu sauraro.
Shirin da ya gabata kin gaya mana irin ƙalubalen da kuke fuskanta a wajen wannan itace, wanda kuma daga baya dai kin ce kin je kin yo ɗanyen itace ɗin, kuma wannan wato mai riƙonki ta nuna cewar dole fa sai kin je kin sai da shi, kuma kin ce kin dinga yawo abin bai siyi ba. Me ya aka ƙare?
Da na zo da itacen a gida sai take ce mani yanzu dai baki dai saida min shi ba. Labarin nan dai da nake gaya mutane suna ce min ba na kyauta miki, ina cewa kina da ƙashin tsiya, kina da sawun tsiya, a ɗauko wuƙan nan dai in yanke ƙafafuwa. Sai nake ce mata in nake yi
Ƙafafuwar ki ta yanke ƙafafuwa?
Ai tana cewa sawun tsiya ne da ni. Tunda kaga ai a sawun tsiya in ta yanke ƙafafun ai.
Ai kamar watakila ita wannan tana gaya miki ne kamar dan ki razana ko?
Idan in razana ba. To ai tana gaya min haka. To sai nake ce mata ki yi haƙuri inna, ta matso da wuƙar tana tsorata ni. Nace yi haƙuri inna. Sai take ce min in yi haƙuri na ina. Na gaya miki itacen nan dama tun farko ki tafi. In ki tafi kashe ki za su yi. Sai na ce mata ki yi haƙuri inna, kina ganin mutanen nan yadda suka wa ƙawanmu su yi mata wannan aika aika. Sai ce mata to gobe in baba bata je ba zai miki haƙurin gobe ba za ki je ba. Sai ki yi haƙuri sai ran da ta wannan tunda ita tsohuwa kamar abin ya ɗan taɓa ta, ta ɗan tsorata tunda ita aka ba yaran kuma ai masa wannan abin sai ta ji bata ji daɗi ba. Sai ta ɗan tashi da jikinta ba daɗi. Sai ta gobe babu in dai ta ji to za ki ji, in baki ta je ba zai miki haƙuri. Sai wata rana na ce mata to na zo gurin baba sai ta ce to yau za a tafi. Tunda dama an tsaya ne a taya ta jimami. Sai na ce to sai muka tafi muna ta wannan ya ce muna ta wannan ya ce. Sai na ce inna ga sallah me zaki ɗinka ma? Sai ce man take yi wa'annan ita kuɗin itacen da kike gani su zai miki ɗinki da su. Sai na ce mata to ni ina ta farin cikin ina ta ce kuɗin da nake yin ice za a siyo min atamfa a ɗinka min sallah ta yi, ban ga atamfa ba. Sai na ce ina wai an saya min atamfa wace kala ce?
Ke kuma gashi a lokacin kin zama 'yan mata.
Eh, sai nake ta azarbaɓi, ke ji man yarinya da azarbaɓi, to ban saya miki ba ni da halin sayan ita wannan ɗin nan atamfan nan. Sai na ce mata to, sai na ce inna za ki kai ni garinmu in yi sallah, tunda ai kaga na fara gane inda iyayena suke. Sai na je na ce mata zan je garinmu in yi sallah. Tsofaffin kayana dai su a gen dai aka wanke min na tafi can gida.
Amma kafin mu je nan, akwai wancan kuɗi da kike tarawa a wajen ita wancan waje kika ɗauke ta a matsayin uwar ɗaki. Kin ci gaba da tara wannan kuɗi?
Ai ina gaya maka in niyo wa'annan itacen cewa take sai na kawo mata kaza, to a su ne ta ƙara mata 20 10 20 10.
Wato kina ta kwaso ajiyanki kina ƙara mata domin ki fita daga wato duka da sauransu, amma dai ai ba ta dukanki.
Gaskiya tana duka na, tana duka na sosai.
Ya me yasa take dukanki?
Saboda ai in ta yi min wannan furucin, in ta zo za ta irin zo gab da ni ta gaban gudu ba shine za ta zo ta shaƙe ni. Dan saboda akwai ma wata rana da ni mata wani laifi, ni na rasa ma dalilin laifin da ni mata, sai ta zo ta kira ni bayan ƙyaurenta, ita ke ce man ki zo nan, nace saboda ta san in ta dake ni a nan a tsakiyar gida kishiyoyin nata za su kwabatar da ni. Sai ta kira ni a bayan ƙyaure ta zo ta shaƙe ni a waya. Ina ta kakari, za ki ƙara yi min abubuwan da kike min wannan ya wannan ya na.
Da me ta shaƙe ki?
Da hannunta, kuma tana da farata bata cire ba. Ta bata cire farce sai take ce za ki ƙara yi min abubuwan da kike min, in na zo daddake ko da dukan ki zan yi ke ba za ki iya razanan nan ki ya gudu ba. To sai na yi miki duk abin da nake so a yau ɗin nan.
Dama idan ta zo za ta dake ki, ki ba kya gudu?
Eh, ba na gudu. To da na fara jin wannan ta fara wannan razanar da ni din, ta zo ta shaƙe ni ɗin nan, sai na fara ji a jikina, sai na in za ta zo ta dake ni sai ina gudu. To tun wannan dai shaƙar da ta yi min, to sai na fara ji a jikina ba na barin ma har ta zo gare ni. Da zaran ta zo kuma in ma har na gudu din na dawo fa zo ki karɓi kaza ki ci. To wannan karɓar da zan yi ta miƙa min abin, to sai ta riƙe ni da hannu ɗaya. Ta zo ta ɗaɗa ni a ƙasa ta yi ta duka, shi kuma su kiyoshin ta zo sai ta habawance yarinyar nan in ki zo ki kashe ta, mu ma har da muke gidan nan fa sai an ɗaure mu. To ai ni wannan yarinyar gara in sai ta mata kanta, tunda dai na gane ta rawar kai ni da ita. Sai nake ce mata inna dan Allah ki yi haƙuri. Sai ranar nan bayan na ce maka zan je gida in yi sallah, sai muka shirya muka tafi gida na yi sallah. Sai ita ran sallah sai maman mu sai take ce mana wai ina kayan nake na sallah? Sai na ce a ina ta ce ba za ta yi min ba sai ga babbar sallah. Sai ta ce to ai ko baban ku ya miki dinki da ke da yaye ki za a kai mata ita ma garin su.
To amma wataƙila mai sauraro ya ce duk wancan kuɗi da kike ta tara mata, to tana miki sutura ne wataƙila kafin sallah ɗin?
Eh, tana a inda sallah ta zo za ta yi man sutura, sallah babba da ƙarama za ta yi man.
To me yasa a wannan lokaci ba ta yi miki ba?
Wannan lokacin ne dai ban san dalilin da ya sa ba. To dama ta yi ƙa'ida a gidanmu, ta ce ga a yi kuskura a yi man ɗinki, ai dama bata banni da yawan sutura ba. To shi kuma babanmu ya yi ra'ayin a ranar ya duk yi mana anko duk gaba ɗaya da shi da 'ya'yansa da mu ɗin da ba ma tare da shi. Sai ta ce ga ma ɗinkin da za a kai ma yayarki a gida, ki ma zo ki saka, dama an ce sai bayan sallah za a haɗa da abin sallah a kai maki. Sai na ce to. Na zo ni wanka, duk muka yi anko da 'ya'yan gidanmu, muka je wannan yake da suna, muka je wurin yawon sallah, muka dawo muka cire. Washe gari kuma dai su ni wanke, tunda su na gani sababbi, kaga yaro in ya ga kaya sabo ya fi irin zumuɗin ya sashin nan.
To amma lokacin da kika koma gida, tunda har ta yarda dai ki tafi gidan, da kika koma ita mahaifiyarki ta ga kin canja ne dai akan yadda wancan lokaci kika koma?
Eh, ai na fara yi ma kaina wanka, ina gyara jikina. Kaga ina fara Eh, na fara.
Lokacin kin zama 'yan mata.
To sai na zo ina yin wanka ina gyara jikina, sai take ce man, sai ita mahaifiyarta take ce man, wai ke har yanzu ba a yi miki miji ba? Sai nake ce mata a'a, ba a yi man miji ba. Sai take ce man, to ni ji wance ta ce an kawo kuɗin ki. Nace ai ni ba na son sa, kuma wancan wanda nake so ta ce wai ba za a ban shi ba, tunda dai na ce ga wanda nake so, amma ta karɓi kuɗi, tunda dai ba son sa nake ba, ai har yanzu ba a yi man sarwayen da zan aura ba. Ta cewa ta to shikenan, ki yi ta addu'a, duk abin da ya zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Na ce amin. Lokacin sallah ya wuce muka dawo gida, sai aka ɗora akan abincin da ake yi dai, a yi na ranar nan, a yi na safe, a yi na dare. Sai aka zo damana da ta zo kuma, wancan harka azumin ya wuce, sai muka zo damana, sai mu je wurin tafasa can inda muke yi itacen, to can za mu zo mu yi tafasa, mu yi ice.
To amma kuma a lokacin matsalolin ba su fi ba, tunda wannan al'amari na waɗancan da kika ce samari masu biyo 'yan mata sun ma yi a lokacin rani, ina kuma lokacin damuna, lokacin da kusan amfanin gona yana tsatsaye, zai iya kare su su ɓuya yadda suke so.
To ai kaga shi itace kowa zai rarrabu ne ya je ya yi, amma ita tafasa za a iya samun ta a guri ɗaya, kuma kuna ganin ba za ka iya gurgusa ba, amma shi itace dole sai inda busasshe yake, wancan yayi wancan ɓangare, wancan yayi wancan ɓangare.
Wato a lokacin da kuke zuwa ku yo wannan itace na tafasa, duk a lokacin ma dai ba ma damuna ba ce, rani ce.
Eh, rani ce. Za mu zo mu yi itacen nan, wai mu yi wannan tafasar. Bayan mun zo da tafasa, sai ta ce to in koma again kuma in yi itace. Sai na ga ai wahalar ta neman yawa itacen da za a dafa wannan tafasa, sai na ce to bari na ƙara na riƙa yi wa itace na daga can.
Wato da tafasan da itacen duk ki haɗo gaba ɗaya.
Sai in goyo tafasa a bayana, sai in zo da itace na a ka, sai in zo sai a dafa min tun da sassafe.
Wato da bayan ki da kanki duk ga kaya.
Eh, ai kaga shi wannan ɗin kan za a ɗan yi mashi, a bashi sauƙi, shi ma bayan ya ɗan samu wannan. Sai mu zo a dafa man shi da daddare, za a zo a yi taro da a fige tafasar tun da sassafe har an dafe ta. Sai mu je mu shiga gidaje da kuli kulin mu, za ku sai tafasa da kuli, in muka saida kuma sai mu ƙara komawa a gyandai.
To a wannan lokaci an daina tuwon ne?
Ana yin na dare. Ai duk inda ya ɓangaren wannan, in kaka ta yi za mu yi aikin kaka, in wannan damana ta yi za mu yi tafasa da itace.
To amma kin fa koma wancan gari na iyayenki, kin ce an muku an koma an muku komai. Ya maganar ita daga baya ɗin ta dawo ne lokacin komawa ku koma tare?
A'a, ni mahaifina cewa kawai a shirya na akai ne. Dama ai ta mahaifiyarta kama sannan ba ta da lafiya, sai da ta ce mata ko ba ta duniyar nan ga ta kuskura a yi wani abu wanda zai bata mara, ta ce wai za ta fusata, zai ta zo ta ɗauko ni. Duk wahalar da za a bani ta yi haƙuri, zumunci ne ya ci mata. Ita ce in Allah ya yarda, ta ce ko ba ni da rai ki ɗauko wance, to ban yafe maki ba. To ita kuma wannan Eh, ai mata iyaka.
An mata iyaka.
Wannan alƙawalin ta ɗauka ma mahaifiyarta, kaga duk wahalar da zan sha, ko na zo na ce mata ga abin da ake yi ma, ba za ma ta duba ba, balle har ranta ya ɓaci. Za ma ta nuna ba ma ta ji ina gaya mata ba, sai ta nuna ba ta ma ji na me nake ce mata ba, tunda in ranta ya ɓace za ta iya ɓalle alƙawalin ta wa mahaifiyarta, duk da ba ta da rai a lokacin ta.
To daga baya bayan an gama sallah an koma da ke.
Da aka koma da ni gida, sai muka ɗora dai akan wannan tafasar da muke yi.
Wato wannan sana'ar tafasa, ku je ku samo tafasa ku je ku siyar.
Eh, da itace.
To ci ake yi?
Eh, ci muke yi da wannan.
Za mu iya wannan tuwon ruwan da nace maka muna ci. To sai mu haɗa da tuwon ruwan da tafasa da ƙuli-ƙuli sai a kwaɗanta, ko tafasar da ƙanzo sai a kwaɗanta shi ma da ƙuli-ƙuli.
Tafasa da ƙanzo.
Eh, sai mu ci, shine dai abincin.
Kamar a ce zogale da ƙuli-ƙuli.
Eh, zogale da ƙuli-ƙuli, to tafasa da ƙuli-ƙuli ko da ƙanzo ko da tuwon ruwan duk muna cin sa. To shine in dai har wannan damuna tai shine abincin mu je mu yi ta yi. Ko in muka ga lalo, irin lalo ta fara, mu haɗo da lalo da tafasa, kowane ɓangaren sa daban.
Me lalo?
Lalo wata kamar abun kamar dai miya ce haka mai yauƙi ita ma.
Ita ma ganye ce?
Ganye ce, tana muna miya da ita. In ka ganta in lokacin ta ma ba a kaɗa kuka sosai, sai dai lalon.
Ita ma tana da kamanceceniya da kuka kenan.
Ita tana da, tunda ita ma koriya ce, amma yawanci an fi kaɗa ta kama ta bushe. Amma kaga ita kuka sai ta bushe ake amfani da ita. Ita kuma a ɗanyarta za a saɓa ta sai a kaɗa ta har ta fi ma kuka yauƙi.
To menene ya faru kuma tun da gashi kin dawo kin ce kin ci gaba da wannan talla? Lokacin kuma gashi dai kina ta girma, tunda a lokacin ina ga kin matsa shekarun naki ko?
Eh, na matsa gaskiya.
Kin kai shekara nawa?
13. To ina nan ina nan ina ci gaba da tallan nan. Wannan dai abin da take mai, in na baro kuɗi ta ce sai na je na ɗauko shi. Kuɗi na karɓo kuɗin da nake biya gawa, in na ce mata wane ya ci bashi, ya ce amma sai gobe koko da safe in ya zo zai ba, sai ta ce to lalle tabbas in tai bata yadda ba, ai ina baro mata kuɗi so da dama ina baro su. To wannan abincin da nake bana ci sosai shi nake rage kuɗin ina sa a asusu. To kuma sai labari ya canza, bana aje kuɗin, sai in aje su daban ko in kulle su a haɓar zani na. Sai ta ce da na zo na gaya mata ma wani ina biya ta kuɗi, tafi ki karɓo man kuɗi na, sai in zo in kwance su a haɓar zani na, sai in ce mata gashi ma ashe dama ce ba ma wannan canji ne bai da shi, ina zuwa ya ce gashi ya samu canji. Dama ke makale su ne dan ki zo ki kashe su. Wannan yarinya ni ban san yadda take yi da kuɗi ba, ga ta sai kanzalewa take tana karmashiwa, ba ta cin abinci, ko a kila dai kwalama kike ci, ko in ke zo ba tuwon kike ci ba, kina sai da wani kina cin taliya. To mu can wayan ka fiye cin ka sai da abin da kake talla ka sai wani abu, sai a ce maka baka san ciwon kanka ba.
Wato kana kwalama.
Eh, kana kwalama. To ni kuma ko da irin ni da yake dama ina dai son tuwa, ban fiye irin in ce in sai da tuwona in sai ko taliya ko wani abu. Sai dai ina da wata ƙawa wadda muke talla abinci, ita tana tallar taliya, ni ina tallar tuwo. To ita tana son tuwo, sai ta ce mu raka haɗa abincin muna ci. In ta ci tuwo na, ita kuma ta zuba taliya sai mu ci. To dama sai ta yi ta zargi na tana cewa ina cin taliya. To akwai wanda ta bari a CI da nan gurin. Sai ta ce Eh, sai in ya ga muna cin taliya da ni da ƙawata, sai ya zo ya gaya mata, ke ga wance can tana cin taliya, kuɗin ki dai take ta kashi, tana can kwalama, ta sai taliya, ta sai kaza, cin abubuwa take yi kala kala.
wanda yake kula da yadda kike.
To dan haka ki zo ki gani. Da ta zo ta ga ina suɗa hannu ko ina cin, na gama cin taliya.
Takan taso daga can ɗin ta zo inda kike sayarwa ɗin?
Da gudun ta za ta zo ta isko ni. Wance in dai har ki kuskure ki kasan man kuɗi, duniya da lahira ban yafe maki ba.
A gaban mutanen?
Eh, a gaban mutane. Sai a ce kai wannan mata da yake irin sai dai ki ta haƙuri da wannan mahaifiyarki, tunda ko ƴan majalisar da nake talla sun san halina, sun san halinta, mun san halina, ni bana kashin kuɗinta. Sai dai in ka gana ci dai taliyar dai ƙawata ta ce yau tana sha'awar tuwo mu ci tare. Mu yi haɗaka, ta ci tuwo na in ci wannan ɗinta. To shine take cewa ina kashe mata kuɗi. Duk wannan ajiyar da nake yi sai ba na yi. Sai na zo ƙawaye na suka ce mun kwanakin ba sai muga kina aje kuɗi, amma yanzu me yasa? Ko saurayinki ne yanzu ya daina zuwa? Sai na ce i, dama na ce mashi ya daina zuwa.
Wannan shi saurayin dama kun rabu da shi?
I, na ce mashi ya daina zuwa tunda dai mamanmu ta ce ba ta son a aura man shi. Sai ya daina zuwa, kuɗin da yake bani ya daina bani. Sannan kuma ajiyar da nake yi, in ta na baro bashi kan a bani sai in karɓo in kuɗin da na rage a kuɗin abinci na, sai in zo in kai mata. In wancan mutumin ya bani to, in bai bani ba ni ban ma fiye tambaya ba. Sai in ƙyale su.
Amma shi wancan kuɗi da su waɗancan samari suke baku, dama wajibi ne duk idan kuka je sai sun ɗauki wannan kuɗi sun baku ku 'yan mata?
Ai ba kullum suke bada ba, saboda kaga irin hira dai ta ƙurciya. Shi zumuɗinsa dai kawai dai da ya zo hira ga budurwa, ai yayi mata alkhairin da za ta ji daɗi ko ta ji tana son sa. To kuma in aka zo ma wurin hira ba kai ake ba, ba ƙawarka ake ba. To ita kuma ƙawar nan taka ta san dai ai naka ne. Sai dai in akwai canji, in akwai kwandala kwandala, za ka zo ka ba su, ko irin kwandala kwandala, ko ka ba su biyar ka ce su je su raba. Haka muke yi. To ni kuma a abin da aka bani shine nake zuwa na raba biyu sai na kai mata. Shine take cewa bai ma alkhairi ne zan yi da wannan, ko gidansa na je ai ba zai iya riƙe ni ba da wannan mammakon nasa.
To daga nan ina ne kuma labarin naki ya ɗora?
To.
To ya ɗora akan dai tallan nan dai da nake yi. Take haɗa ni da wannan mutumin, take cewa ina kashe mata kuɗi. Sai na ce ni ba na kashe miki kuɗi. Ta zo wannan karon da ya ce mata na ina wannan ina cin taliya. Sai na zo na ce inna wallahi ni dai wannan ce ta ce mu riƙa, in tana sha'awar tuwo mu riƙa cin tuwo tare da ita, ni kuma mu riƙa cin taliya. Sai ce ta ƙarya kike yi, ta yi man duka. Baba shi wanda yake A bayan na koma gida.
A wannan wajen sai da abincin?
Shi wanda yake riƙo na, mijin nata, sai yake cewa wance yanzu fa ta kai mu zalin da za a ce ki riƙa kina dukan ta ɗin nan, ki rage mata irin wannan dukan, ta fara girma. Au, ta fara girma, kai yanzu ma kai da kake namiji cikin gidan ba kai mata hukunci ba, ni da nake mata sai ka ce ba zan yi mata ba. To ni in gaya maka ce ni zuma ce sai da wuta. Dai in gaya maka ni in kai ba za ka iya mata abu ba, ni zan yi mata, kuma jini na ce, ko kashe ta ne ba ka isa ka zo ka daure ne. Ya ce ai akwai hukuma.
Ya ce mata akwai hukuma?
Akwai hukuma, ni in ba zan iya ɗaukan mu mataki ba, ai akwai hukuma da za ta ɗauka miki mataki. Zai ce ta to shikenan mu zuba magani. To daidai shi mijin nata dai kaga wa'yan kiyoshin sun daina bani irin kula, tunda sun ga kamar na fara kawo jiki, kuma kamar yana dan nuna man ja, yana ja na a jiki, sai suke jan haushi na.
Don haka duk wasu kulawa da suke dan baki suka daina su kuma.
Shi dai ne yake dan kula da ni, in wani abu ne kuma aka yi masa in zo in ce baba in na taya man kaza ce, bari in je gurin ta. To da zaran ta zo za ta shi ma ta haushi da faɗa. Ni wallahi in gaya maka bana son haka, 'yar uwata ce, ko kashe ta ne na san dai da mahaifiyarta ba za ta tada kai ta duba ba saboda alƙawalin kakan mahaifiyarta. Yace to ai ko mahaifiyarta ta yi mata alƙawali cewa ta duk wahalar da ake ba ta gar ta kula ta bari sai yan aure ya raba ku. To yanzu ki kashe mata ƴata ku ki ce ba za ta yi magana ba, ai soyayyan nan dai ta ɗa da mahaifi tana nan har yanzu.
Wato ita sai ya zama tana amfani da wannan kalamai da ita kakarku ta faɗa na cewar dole ko mun wahala a barki, sai take biyo wannan yanayi tana miki abin da take yi da tunanin ai ta san mahaifiyarki ba za ta iya ɗauke ki ba.
To bayan wancan shi sarwayin nawa ya janye jikinsa daga wannan zuwa gare ni, ni kuma wancan ɗin in ya zo sai in ce ba zan je wurin hirar ba, sai ta zo ta yi ta duka na, sai ke je za ki je ne ki mashi magana da ya kawo shi. Nace to ni ai ban iya magana ba, dama ni da ƙawaye na muke hira, sai in ce ƙawayen nawa su tafi, in su na je na tura su sai in janye jikina in tafiya ta gidan da muke bacci da ni da ƙawayen nawa, sai su za su yi hira. Ke ko har ya ba mu kaza, wance wallahi ki daina hira da wani, ya ma fi alkhairi, wancan ɗin nan da kike so shi baya da yan alkhairi, wallahi mama mu ta ce ya ma fi son ki da wancan. Nace ni ko shi nake so, na jajirce dai shi nake so.
Shi wannan din?
Shi wannan din da dai ya nuna dai in ya zo in ta gaggaya mai magana da ba daɗi, sai ya zo ya ce kawai a bashi kayansa. To dama ya yi man ɗinki a sallah ƙarama, ya yi man a babba, to sai ta kama sa kayan ita, ni ban sa ba.
To girman ku ɗaya ne?
Ita ma ai ba jiki ne da ita sosai ba.
Rigar da za ta yi miki za ta yi mata?
To ai za ta iya buɗa ta. Sai take saka a kusan da ana yin wani ɗan kwali irin wannan da muke ce mishi ko ɗan disco muke ce mishi a wajen mu. Sai take saka shi har ya fara irin wannan ɗaɗɗaurewa ɗin nan, zai take ce mata in nake daina sa mai kaya. To ai in ke ba kya son sa, ni ai ina son kayan sawa zan yi. Nace to yanzu fa in ya ce ya janye zancen auren nawa, ya ce ki biya shi, za ki biya shi? Nace ta to sai mi kuma in kaka ta ana kawo irin gero haka dame, in aka sussuka shi za a yi ga kwano 5 ko 6. To sai yake duk kaka ake kawo dame 4 dame 2. To da ya tashi ya ce ya janye shi zancen auren, sai ce ta to wanzu wance ke man baki gashi dai ya ce yanzu kaya ne yake son a bashi, ni kuma yanzu gashi duk wa'annan gerarraken da ne ta ci kayan kakar da aka kawo yanzu ba ni da shi, yanzu ya za a yi? Sai na ce mata a'a to ba su haƙuri za su ki yi, in lokaci ya yi kaka ta sai ki biya su. To noma nake yi. Sai na ce mata in dai har dai an janye zancen auren nan da wani, in Allah da kaka ya za a biya. Sai ta ce to da me? Sai na ce mata ba ina aikin gero ba, ki ce musu su yi miki haƙuri sai ga kaka. Kaga dama ga damana ne aka yi ta wannan gumurzu. To abun kaka ya zo sai na je wannan aikin da nake yi na kaka, in aka bani ɗan ɗaurin da ake yi man na gero sai in zo in aje cikin wannan soron da nake ina ta ajiya na ta ajiya. Sai ce to a zo a biɗo shi baban ya zo ya ƙoƙƙwalla geron ya gani zai kai damin da aka bani, daman da aka bani na kaka gidan mijin da yake nema na zai kai. Sai aka zo aka ce to bai kai ba. To yanzu ya za a yi? Sai in ce mata to ai yanzu kaka ta wuce. Sai ce ta to ai dawa na nan, ki riƙa zuwa kina samu dawa sai a haɗa musu da dawa in za su karɓa. Da dai abu da yadda ya zo ya ishe ta.
Sai ce a tai, to ni yanzu in dai ni zan wa yarinya sarwaye, ba zan koma yi mata ba, sai dai wanda ta kawo shi zai wannan.
To ta saduda kenan.
Ta saduda. San take son ta biya a wani gona ba ta da shi, kuma sai na yi mata alƙawalin in dai za a janye magana auren da wancan, to zan biya mata shi.
To ke ma wayo kika yi mata kenan.
Eh, sai ta ce to, sai na zo aka biya wannan abun na kaka, sai aka zo, to alhamdulillah, wannan yarinya Allah ya miki albarka, ke fitar da ni kunya. A sannan na fara jin tana samun albarka. To sai muka zo aka ɗora man tuwo bayan kaka ta wuce, mun daina ɗiba tafasa, sai na zo aka ɗora man, aka dawo talla tuwon dare da na rana da na safe. Sai aka yi man na safe na saida, aka yi man na rana na zo na sai na dare ban saida ba. Sai na zo da zuwa na, inna to eh inna an saida? Sai na ce mata inna ba a saida, dama aiki wannan bakin naki yaushe ne zaki yi ma abin arziki?
Har ta manta da wancan albarkan da take sakawa?
Da aka sama ai ta ɗaya rana ce. Sai aka zo, wannan yarinya, wannan yarinya, to gobe tun da sassafe ki shirye tallar ɗumame. Na ce mata ba matsala. Tun da sassafe aka yi man ɗumamen nan na ta gidaje.
Wai dama kila mu yi tambaya a madadin masu sauraro. Dama su a wannan ƙauye naku ana tallan ɗumame?
A to ko ba a tallar ɗumame, ai ni ana gani gare ni, kaga wasu ma za su kwaikwaya.
Eh, wataƙila a wajen ki aka koya ko dama kafin ki je ana yi?
Gaskiya a wajena aka kwaikwaya, in dai tallar ɗumame ne a garin nan an sani.
Da safe kawai fita tallan ɗumame.
Ɗumame, tuwo daban, miya daban.
Eh, kuma mutane to suna siya?
In dai mata ne haka masu jin ganda su yi abinci da safe za a siya. To shi namiji ma da zai je, in ma haki baki gama abinci ba, zai je a san nan a kasuwa ya ci abincinsa. Sai na zo ina tallar ɗumame, za ku sai ɗumame, mai ra'ayi ya siya, wanda bai da ra'ayi in dawo da shi. To sai ranar nan sai na koma dai wannan tuwon na rana dai da ban saida ba, sai ƙara yi man na rana, sai ban sayar ba. Sai na zo sai cewa ta yi, to haɗe shi zan yi da na safe da na rana da na dare. Sai na ce mata in na ga ki haɗe shi zai iya caɓewa. Wannan yarinya, wannan yarinya, kuma duk abin da ta furta ba zai iya faruwa. To sai na yi. Ta zo tuwon nan na rana sai ta dame shi, ta yi talge da shi, ta zo ta sa gari ta tuƙa. Sai na ce ina zai iya lalacewa, da ke bar shi ki ɗumama shi da safe, zan iya saida miki shi. Ashe ke san inda kike kai tuwonki kina saida da gangan ne kike yi man mai aikin da gangan. Sai ta zo ta riƙe man kunne ta murɗe shi. To yau in gaya miki, in dai baki saida tuwon nan ba, to ni da ke ne. Kaga ta dame wannan tuwon na rana da ban saida ba, ta ce ta yi haɗa ta yi na
Wato ta mai da shi sabo.
Eh, ta mai da shi sabo.
Wani sabon amaja.
Sai ta zo maka na tafi wurin tallan nan, kan ina zuwa ina ajiyewa, to sai ya haɗe.
Kamar yaya haɗi?
Ya ai kaga ba tuwon rana ne aka zo aka dame shi ba, aka yi talge da shi, sai aka ɗauko kuma gari ɗanye, kuma aka ce a tuƙa a wannan ɗinsa.
Subhanallah.
Ta zo ta kwashi tuwo normal, ta zo ta mulmula shi, an azama shi a fanteka. Na ɗauki tuwo fanteka ciki, na zo na ajiye. Ina ajiyewa wancan abin tuwo ina buɗa ɗauko wannan da nake, sai na ji hannuna ya lutsa, duk ya haɗe ya gani.
Kamar tuwon ɗanye-ɗanye ne ko me yayi ne?
To uncle, ai ba to ai da ka ga kai fa an yi algus a ciki, kuma sannan tuwo an dafa shi, an zo an haɗa shi da ɗanyen garin tuwo, ai kaga ba zai yiwu ba.
To amma kin fara sa wasu masu siya?
A'a, na ce maka ana ba ni tuwo, ba ni tuwo, an cika ni. Ina tsoma hannuna sai na ga hannun na ya lutsa a ciki ya haɗe. Girgiza shi da nake haka sai ya koma kamar ka irin talge ɗin nan zaka ba wannan. Sai na ce mishi kawai tuwon ya ƙare. Au wancan hake zai da tuwon, ce masu sai da lokacin tashi na yi na tashi, sai na zo na ajiye. Ke sai da tuwon? Na ce mata taho ki ga tuwon ki yadda ya yi.